Annoba ta afka a wasu sansanonin ɓarayin daji a jihohin Zamfara da Niger, in ji rahoton jaridar Daily Trust. Rahotanni daga jihohin Niger da Zamfara na nuni da cewa wata cuta ta ɓulla a wasu sansanonin 'yan bindiga da ke cikin dajika, lamarin da ke ƙara cewa ya shafi ayyukansu. Majiyoyi sun bayyana cewa ɓullawar cutar ya zo ne a daidai lokacin da ake fama da ƙarancin abinci, kuɗaɗe da magunguna a sansanonin, wanda hakan ke ƙara jefa su a cikin mawuyacin hali. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wani mutum da ya tsere daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Niger, wanda ya buƙaci a sakaye sunansa, ya ce ya tarar da yanayi mai tsanani a sansanin da aka tsare shi. A cewarsa, wasu daga cikin waɗanda aka sace da kuma wasu daga cikin 'yan bindigar na fama da cututtuka daban-daban. Ya ƙara da cewa rashin magunguna da kuma rashin samun kulawar likitoci a cikin dajin ya ƙara dagula lamarin, inda da dama ke cikin mawuyacin hali. Wani masani kan harkokin tsaro, Usman Bala Tsamiya Babba, ya ce wannan na nuni da tasirin har-haren da jami'an tsaro ke kaiwa da kuma goyon bayan da al'umma ke bayarwa hukumomi. Ya ce idan aka ƙara katse hanyoyin da ake bi wajen kai musu abinci, magunguna da kuɗaɗe, hakan na iya rage ƙarfinsu sosai da kuma gaggauta kawo ƙarshen ayyukansu. Rahotanni na ci gaba da cewa halin da ake ciki a wasu sansanonin na ƙara tsananta, abin da wasu ke ganin wata dama ce ga jami'an tsaro su ƙara ƙaimi domin daƙile ayyukan 'yan bindiga. Maryam Suleiman Hayasu, Africa Trust.